Shi wannan Abdurrahman bin Auf, bisa ga zance mafi ƙarfin dalili, hatta a bincike na zamani a tarihin duniya, ba a yi mai kuɗin shi ba. Abin da aka documenting kenan fa, wanda ake da shi a rubuce. Misali, idan aka ce wa fi kowa kuɗi a duniya a tarihi, sai a ce Mansa Musa. Yawanci shi ake kawo ko a Google. Amma daga baya hatta masu Google sun canja wannan ra'ayin, suka ce dan shi Mansa Musa dukiyar shi hasashe aka yi. Kun gane ko? Hasashe ne, saboda an ga yawan gwalagwale da yake da shi da irin abin da ya yi daga Mali zuwa Saudi Arabia, a su Sudan da su Misra da zai tafi aikin hajji. An yi misali raƙuma, za a loda raƙumi gwalagwalai, ana tafiya da su duk garin da ya je ya tsaya ci a gina masallaci, a rushe masallacin garin na sake sabo. To sai suka ce hasashen dukiyar shi aka yi. Amma shi Abdurrahman bin Auf, an iya ƙididdige abin da ya mallaka wanda ya zo a rubuce a tarihi, sai aka gano in dai abin da ake da shi ne a figures, to ba a samu figures wanda ya kai shi kuɗi ba tarihi, sai da wanda ba a ainihin haddace ba. Kamar ka ɗauki dukiyan Ƙaruna, babu figures, sai da hasashe. To haka shi ma Mansa Musa, dukiyar shi hasashe ne, amma babu shi a rubuce. Qur'ani da ya ba da labarin dukiyan Ƙaruna, ai bai faɗi yawan kuɗin ba, ko ya faɗa? Bai faɗa ba ko? Kawai ya ce na da yawan kuɗi. Ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. To kaga amma nawa ne kuɗin ba a sani ba. To amma shi Abdurrahman bin Auf, billions aka lissafa na dollars. To da aka duba aka figures, babu mai kuɗin shi a tarihi wanda yake a rubuce. Allah mishi rahama. Saboda tsaban kuɗin shi har yana tsoron ma ko ba zai shiga aljanna ba. Ya taɓa kyautar da kuɗin shi gaba ɗaya, ya zan bai da komai, kafin wata 6 kuɗin ya dawo. Nana Aisha ta ce, "Kai haƙuri, za ka mutu da kuɗi ko ya za ka yi?" Sai da ya kai Abdurrahman fa yana jin tsoro in yana tafiya. Ka san Annabi ya faɗa cikin hadisi cewar imatsatul adha an tariqi sadaka. Kana tafiya ga abin da zai cutar da mutane a hanya ka ɗauke, sadaka ne. To shi in ya gani tsoro yake, yana so ya yi sunna ko kare ɗaga ya ga zinare a ƙasa. Kun gane ko? Duk abin da ya taɓa ya zama kuɗi. To sai ya koma ko dutse ya gani akan hanya yana tsoron ya kawar da shi, ko kare ɗauke dutse ya ga gwalagwalai a ƙasan dutse. Sabon yanda Allah ya jarrabe shi da kawai shi komai kuɗi ne. Amma kuma Annabi ya ce ɗan aljanna ne. Ka san talaka da kaya kuɗi ɗaukar ɗan wuta yake ba, musamman talakan Najeriya. Gaba ne tsakanin talaka da mai kuɗi. Shi talaka kullum gani yake su ne yan aljanna. In ka wuce da babbar mota ce ku ci a nan ma ci a can. To ba haka abun yake ba. Ana shiga aljanna ne da imani da aiki na gari. Komai kuɗinka, komai talaucinka, in baka yi aiki ba wuta za ka tafi. Allah azurta mu da shiga aljanna. To shi wannan Abdurrahman bin Auf, bisa ga zance mafi ƙarfin dalili, hatta a bincike na zamani a tarihin duniya, ba a yi mai kuɗin shi ba. Abin da aka documenting kenan fa, wanda ake da shi a rubuce. Misali, idan aka ce wa fi kowa kuɗi a duniya a tarihi, sai a ce Mansa Musa. Yawanci shi ake kawo ko a Google. Amma daga baya hatta masu Google sun canja wannan ra'ayin, suka ce dan shi Mansa Musa dukiyar shi hasashe aka yi. Kun gane ko? Hasashe ne, saboda an ga yawan gwalagwale da yake da shi da irin abin da ya yi daga Mali zuwa Saudi Arabia, a su Sudan da su Misra da zai tafi aikin hajji. An yi misali raƙuma, za a loda raƙumi gwalagwalai, ana tafiya da su duk garin da ya je ya tsaya ci a gina masallaci, a rushe masallacin garin na sake sabo. To sai suka ce hasashen dukiyar shi aka yi. Amma shi Abdurrahman bin Auf, an iya ƙididdige abin da ya mallaka wanda ya zo a rubuce a tarihi, sai aka gano in dai abin da ake da shi ne a figures, to ba a samu figures wanda ya kai shi kuɗi ba tarihi, sai da wanda ba a ainihin haddace ba. Kamar ka ɗauki dukiyan Ƙaruna, babu figures, sai da hasashe. To haka shi ma Mansa Musa, dukiyar shi hasashe ne, amma babu shi a rubuce. Qur'ani da ya ba da labarin dukiyan Ƙaruna, ai bai faɗi yawan kuɗin ba, ko ya faɗa? Bai faɗa ba ko? Kawai ya ce na da yawan kuɗi. Ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa.
To kaga amma nawa ne kuɗin ba a sani ba. To amma shi Abdurrahman bin Auf billions aka lissafa na dollars. To da aka duba aka figures, babu mai kuɗin shi a tarihi wanda yake a rubuci. Allah mishi rahama. Saboda tsaban kuɗin shi har yana tsoron ma ko ba zai shiga aljanna ba. Ya taɓa kyautar da kuɗin shi gaba ɗaya, ya zambai da komai, kafin wata 6 kuɗin ya dawo. Nana Aisha ta ce, kai haƙuri, za ka mutu da kuɗi ko ya za ka yi? Sai da ya kai Abdurrahman fa yana jin tsoro in yana tafiya. Ka san Annabi ya faɗa cikin hadisi cewar a imatsatul adha an tariqi sadaka. Kana tafiya ga abin da zai cutar da mutane a hanya ka ɗauke, sadaka ne. To shi in ya gani tsoro yake, yana so ya yi sunna ko kare ɗaga ya ga zinare a ƙasa. Kun gane ko? Duk abin da ya taɓa ya zama kuɗi. To sai ya koma ko dutse ya gani akan hanya yana tsoron ya kawar da shi, ko kare ɗauke dutse ya ga gwalagwalai a ƙasan dutse. Sabon yanda Allah ya jarrabe shi da kawai shi komai kuɗi ne. Amma kuma Annabi ya ce ɗan aljanna ne. Ka san talaka da kaya kuɗi ɗaukar ɗan wuta yake ba, musamman talakan Najeriya. Gaba ne tsakanin talaka da mai kuɗi. Shi talaka kullum gani yake su ne yan aljanna. In ka wuce da babbar mota ce ku ci anan ma ci a can. To ba haka abun yake ba. Ana shiga aljanna ne da imani da aiki na gari. Komai kuɗinka, komai talaucinka, in baka yi aiki ba wuta za ka tafi. Allah azurta mu da shiga aljanna. To.